أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 13 ga watan tara, wata Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 23 ga watan uku, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna nan cikin wannan sura, wato Suratu Ali Imran. A jiya mun tsaya aya ta 27, yau za mu tashi aya ta 28, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Sai ya ce:
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Allah ta'ala ya ce kul masu imani suka riƙi kafirai a matsayin masoya, kada muminai su kuskura su riƙi kafirai a matsayin masoya. Ana ganewa? Nan kafin mai nisa, ka bambance tsakanin soyayya ta addini da kuma soyayya ta zamantakewa. Babu laifi kana iya son shi dan ɗan uwanka ne ko abokin sana'arka ne, wannan son ba shi ake magana ba. Amma son da ya shafi addini, ya shafi aƙida, ana ganewa? Ka ji cewa kana son kafiri, to akwai haɗari kai kuma a imaninka. Amma yau kuna kasuwanci da ike ci ko baka da matsala da shi, ana ganewa? Kar ka ji kuma kana ƙinsa, kuna kasuwanci kana ƙinsa, wannan ba daidai ba ne. Yauwa, kuna wata hulɗa babu damuwa wannan. Yauwa, za ka ji kana son shi a matsayin shi na abokin kasuwancinka. In yana ciwo za ka gaido shi, in jarinsa ya ƙasa za ka taimake shi da dai sauransu. Amma so na zuci, so na gaske na aƙida, wannan babu tsakaninka da kafiri. Jama'a mun gane? Wani sai ya ɗauki irin wannan ƙin da ake magana sai ya ɗora shi a wajen kasuwanci ko a wajen zamantakewa ko a wajen makwabtaka. Sam ba haka ake nufi ba. Wancan daban, wannan daban. Idan muka bambance abu biyun nan, zai taimaka mana wurin samun kyakkyawar rayuwa da abokan zamanmu. Ana ganewa? Ya zamanto in abu ya shafi addini, shi yasa in shugabanci za a yi, domin shi shugabanci ko da masu yinsa sun ƙoƙarin nisa tashi da addini, to bai dai rabuwa da addini. Tunda Allah ya duniyan nan bai yi ta ba shugabanci ba, a zauna kamar dabbobi, ai Allah bai haka ba ko? Sai da ya kawo shugabanci. To duk yadda za a yi a ce misali a raba addini da rayuwa ko a raba addini da siyasa, ko ka gwada baka yin nasara, gara ma ka haɗe da addinin, shine kawai za su samu nasara, domin Allah bai yi mutane su zauna kara a zube ba. To idan za a yi jagoranci aka ce ana neman gwamnan jiha, duk yadda za a yi ku tabbatar da arne bai zama gwamnan ku ba, to ku yi haka. Duk yadda za a yi ku tabbatar da arne bai zama shugaban ƙasar ku ba, to ku yi haka. Duk yadda za a yi ku tabbatar da arne bai zama shugaban ƙaramar hukumar ku ba, to ku yi haka ne.
In dai amana za a bayar irin waccan babba, wanda yana da alaƙa da imanin al'umma da mustaqbal ɗinsu, ba za ka gane wannan magana da muke yi ba sai idan kana da zurfin ilimin sanin me ake cuɗawa a Najeriya, me ake cuɗawa ma a wajen Najeriya. Ka kalli jihohin da waɗanda ba musulmi ba suka yi mata ƙabdal hadidiyya, suka yi mata riƙon ƙarfi, to za ka samu musulmi ko numfashi baya a jihar, sai abin da ya gani, yadda aka dama haka zai sha. Mu ne musulmai muke da nau'i na adalci. Idan su 30 ne, mu 70, idan abu ya zo sai mu raba shi 10, mu ɗauki bakwai mu ba su uku. Amma su in suka kai 51, to duk abin da ya zo kansu za su raba ma, ba za su ba mu ba. Ko baka gane ba? Ka je ka duba jihohi ka gani. Muna da misalai da yawa, misalai na gaske na ilimi, ba shaci faɗi ba. Misalai na gaske, misalai na ilimi, ba shaci faɗi ba. Shi yasa za ka ga duk jihar da aka ce musulmi da wanda ba musulmi ba sun tsaya neman takara kowace iri, malam, duk yadda za mu yi musulmi ya ci sai mun yi. Kuma ba mu jin kunya mu fito kan mimbari mu ce a zaɓi musulmi, don abin da muka yi ba saɓan Allah ba ne, ibada ce ma. Ana ganewa? Kuma duk lalace musulmin da za a ce zai tare a hotel ya ta shaggiya yana faɗuwa, to gara shi da arni. An gane ai? Musulmi a hotel yana shan giya ana ɗaga shi, to gara shi da arni. Dan ba ka ɗauka amana mai ƙarfi ka ba kafiri. Wannan duk za mu ji a cikin karatu, bai yiwuwa. Amma rayuwa wadda kuke ciki yau da gobe, kuna gudanar da wani rayuwa kai da shi, maƙwabtaka, kasuwanci, wannan baka kinsa. Sai ku ta hulɗa, ku ta mutunci. In wani abu an haihu a gidansa, ka kai matarka ta barka, wannan duk ba matsala. Abokin kasuwancin ka arne, an haihu a gidansa ko kuna tare a ofis, ka kai matarka ta barka, ba matsala. Ta kai musu riguna, duk ba matsala. Ta kai musu abinci, duk ba matsala. Amma aka tashi zaɓe, in ya tsaya ka ce ka zaɓe shi, a zaɓi musulmi. An gane bambanci? Yawa, nan wata amanar rayukan al'umma za a ba da, da dukiyoyinsu, da addininsu, da addininsu. Don haka a irin wannan gefe babu daga kafa. Shi yasa ake so mutum ya san abin da ina ne musulunci ya shata masa kai ya tsallaka, ina ne aka ce in ya zo ya tsaya, ina aka yadda ya iya tsallakawa. Ya kamata musulmi a matsayinsa na musulmi ya san wannan. Faɗin Allah ta'ala da ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minina, kada masu imani muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya, su ƙyale ‘yan uwansu muminai a gefe ɗaya. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ya ɗauko kafiri ya fifita shi akan ɗan uwansa musulmi, sai Allah ya ce falaisa minallahi fi shay'in, shi ba kowa ba ne a wurin Allah, shi ba komi ba ne a wurin Allah. Kamar in za a yi ma Hausar da za ka gane, a ce wanda ya haka baya da mutunci a wurin Allah, bai da daraja. Shine falaisa minallahi fi shay'in, bai da wata daraja, bai da wata kima ko kaɗan, in dai ya iya kyala ɗan uwansa musulmi ya ɗauko wanda ba musulmi ba. Falaisa minallahi fi shay'in, ba kowa ba ne a wurin Allah, illa an tattaqu minhum, sai dai ko in kuna jin tsoron su. Ana ganewa? Kana inda kafirai suke, kana jin tsoron kada su illata ka, to za ka yi musu tuƙatan, sai ka yi musu me? Sai ka ainihin musu kau da kai, abin da ake cewa wato ainihin ka ɓoye masu, kar su gane inda ka sa gaba. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Wa ila Allahil masir, ƙarshe makoma dai ga Allah take. Wannan aya me za ta karantar da mu? Idan ka duba littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'ati min al-ulama, na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa wannan aya annahyu an muwalatil mushrikin za ta karantar da mu hani akan ƙaunan mushrikai. An hana mu ƙin, wato an hana mu ƙaunar duk wani mushriki. In aka ce mushriki, shine wanda ya riki wani abin bauta wanda ba Allah ba. Ana ganewa? Wanda ya riki wani abin bauta wanda ba Allah ba, shi ake kira mushriki. To Allah ta'ala ya hana ainihin musulmi su riki waɗanda ba musulmi ba a matsayin abin ƙauna. An yi walul kafirina, ya zama muminai suna son kafirai. Wa an yattakhidhuhum awliya, su riƙe su ma na kusa da su. E yusirruna ilaihim bil mawaddati min dunil mu'minin, suna ainihin sirranta musu soyayya, suna nuna musu ƙauna, sun ƙyale yan uwan musu mu'mini a gefe guda.
Shine yusirruna ilaihim bil mawadda, suna yi musu, suna nuna musu ƙauna. Ai wani, ai in dai muna nan to duk jama'an mu tamu ce, duk yadda ka so haka za a yi. Ana ganewa? Eh, kowa ya abin da zai, Allah na kallon sa shine. Amma kada ka kuskura ya zama da hannunka ko da shawararka za a ɗauki muminai ko masu imani a damƙa su a hannun waɗanda suke masu ƙiyayya da su, musamman ƙiyayya ta addini. To kaji, thumma tawa'ada ala zalika, sannan Allah ta'ala ya alƙawarin narkon azaba akan wannan, ya ja kunne ƙwaran gaske. Faqala ta'ala, Allah Maɗaukaki yake cewa, wa man yaf'al zalika, wanda bai ji wannan kiran ba ya koma ya aikata soyayya, yana ƙaunar kafirai, yana ƙyale mumine a gefe ɗaya, falaisa min Allah fi shay'in, shi a wurin Allah irin wannan mutum ba kowa ba ne a wurin Allah. Eh, ai wa man yartakib nahayallahi fi zalika, wanda ya aikata abin da Allah ya hana na riƙon kafirai masoya. Ana ganewa? Wanda ya aikata abin da Allah ya hana, ya riƙi kafirai a matsayin masoya, to wanda ya yi haka faƙada bari amin Allahi, ya tuɓe kansa daga wurin Allah, ya kwashe kayansa a gaban Allah, yanzu ya kakkaɓe ina shi ina shi, ya zama shi ba na Allah ba ne. Kaku ai mutum ya shiga me? Ya shiga laluri. Wato faqad bari amin Allah, ya yi nesa da Allah. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin wata sura yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
جزاك الله خيرا. ومن يفعل Idan ka bi wannan ayar, to lallai za ka sha mamakin a ce al'ummar da Allah ya yi ma wannan bayanin yau kuma ita ce za a same ta a wani tsallaken da Allah bai aike ta ba. Allah bai ɓoye ba cewa ya ku masu imani, kira Allah duk inda ka ji ce ya yi lazina amanu, to ka saurara da kyau, ko dai hani ne ko kuma umarni ne na kai. Sai Allah ta'ala ce ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙi maƙiyana. Allah ya ce maƙiyana kuma maƙiyanku a matsayin masoya. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa masu soyayya, kuna nuna musu ƙauna. Wa kada kafaru bima ja'akum min alhaqi, su ne fa waɗanda suka kafirce, suka bijirewa abin da Allah ya aiko muku na gaskiya na Alƙur'ani, wanda yukhrijuna rasula wa iyyakum, daga cikin aikin su suna koran annabi a garinsa, kuma sun kore ku a garin. Ana ganewa? Duk garin da kafirai suke da majority, mumini bai zama lafiya. In dai suna da majority ko suna da ƙarfi. Ka duba nan, ina ba da wannan misalin a fili don mutane su faɗaka. A jihar Kaduna, ka ƙirga musulmin jihar Filato, musulmin jihar Filato da 'yan ƙasan da baƙin, in ka haɗa su sun fi Kiristan Kaduna yawa. Ana ganewa? Musulmin Filato. Amma musulmin Filato bai isa a bashi indigene ba, bai isa a bashi takarda ya shiga soja ba, bai isa a bashi takarda ya je ɗan sanda ba, ba a yin komi da shi. Kai, ƙaramar hukuma ɗaya da musulmi ke samun ɗan majalisa, sai sun tabbatar sun amshe, ba su bar wa musulmin ba, ko dai su amshe Ko su tada rigima a ƙaramar hukumar, a sa a menene, state of emergency, wurin ya zauna haka da dai a ƙyale musulmi ya tafi. Kana ɗauka haka nan ne? Ba haka nan ba ne, akwai dalili. Shi yasa za ka ga faɗa yau, gobe faɗa, jibi faɗa. Abinda ake tahjir ne, ana kiransa a Larabci at-tahjirul mumanhaj, kora na da gangan. Suna yin yadda za a yi a matsa maku sai kun bar gurin. A yanzu za a iya lissafa ma, ka samu ɗan Filato zai lissafa ma sama da gari 200 wanda da musulmi ne a wurin sun bar gurin. Kai, akwai garin da aka samu a Filato ba mutum ɗaya da ya fita da rai, ba mutum ɗaya, sai dai aka yi ta fito da gawawwaki a rijiya ana jana'iza, maza da mata da yara, saboda ƙiyayya ta kai ƙiyayya, har jariri suke kashewa. Duk kowa ya gani, sai da aka kai suna cin naman mutanen mu ranar sallah, sun gasa naman suna ci. Duk wanda ya ce maka a ƙasar nan da gaske ake a kawo ƙarshen fitina, ka ce ni na ce ƙarya yake yi, ya zo mu zauna da shi in nuna mai abin da bai gani ba, in makaho ne shi. Ni ya zo mu zauna da shi, kowaye, siyasa kake, kasuwanci kake, jami'in tsaro, kowaye kai, in dai ga mutane suna cin naman ɗan adam, ga bidiyo, wallahi ana iya bin bidiyon na a kama su. Idan ni zan zauna nan in yi wa'azi, kana hukuma ka ce kana nema na ofishinka, ashe ka ganni tunda ka ga bidiyo na. To wancan da yake cin naman mutum shi ba ga bidiyon shi ba, naman wa ka gana ci a nan wurin? Ina faɗan abin da ya faru ne wanda kafafen yaɗa labarai na duniya suka faɗa, ni ma ina faɗa abin da suka faɗa ne, kuma kai ka san an yi. Ka duba jihar Kaduna, in ba wannan karan ba da muka samu jajirtaccen namiji, da suna ganin haƙƙinsu ne ma ba su mataimaki. Su a can gwamna arne, mataimaki arne, sakataren gwamnati arne, komi ba abin da suke badawa, komi ba su bayarwa. Kuma a haka za a yi gwamnatin su kadai. Ka dai ga takarda da aka fitar kwanan nan a Filato, wai ana so a sa kwamitin tsaro na jiha, dattawan da za su lura da tsaro, kakaf a ciki ba musulmi ko ɗaya. Kakaf a takardar gaba ɗaya wanda aka sa ba musulmi ko ɗaya. Kai ka san ai abin da za a yi, ko ba haka ba? Irin wannan abubuwa ban san me yasa mutanen mu ba su gani ba. Me yake damun mu? Idan Allah ya faɗi magana haka take, kai ne za ka yi adjust ka dawo daidai, amma magana Allah a daidai take. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ta'ala ce kada ku kuskura ku riƙi maƙiyina maƙiyinku a matsayin masoyi. Ku dubo asali manzon naku jagora Annabi Muhammad, kafiran da suka kore shi, wani fa da mahaifinsa da mahaifin Annabi uwa ɗaya uba ɗaya, amma da shi aka haɗa kai. Ba ma kore shi kaɗai suka yi ba, cewa suka yi wanda ya zo da Annabi a raye ko a mace akwai raƙumi 100 da za a bayar. Masu nema suka fatsama neman Annabi, aka samu wani mai naci sai da ya gano inda annabin yake, amma Allah bai ba su iko ba. In dai da dan su ne, banda inaya rabbaniya, kiyayewa ta Ubangiji, da sun kashe Annabi. To amma Allah ya tsare shi, cewa zai zo mana da shi yana da raƙumi 100. Wanda aka yi wannan mitin da shi fa, ka gane kafiri, shi yasa Annabi ya ce alkufuru millatan wahida. In dai kafirci ne, hanya ce guda ɗaya ɗoɗar. Da kafirin Amerika da na Jos da na Isra'ila da na kaza da na duk ko ina ka san kafiri, magana ce guda. Yadda wancan yake kallon ka, haka wanda yake kallon ka. Annabi ya riga ya yi bayani, ya ce alkufuru millatan wahida. Tunda Annabi ya faɗa haka, kai yanzu wani karatu kake da shi da falsafa? Ina ruwana da bokonka? Ina ruwana da wani karatunka na zamani ko tsaronka ko kasuwancinka ko siyasarka da zan sauka daga kan magana Annabi in yadda taka? Ta ya zan yi wannan ganganci? Allah ya mun ni'ima in gane magana Allah, in gane magana manzon Allah, kuma in sauka a kai in dawo in bi taka? Kai awa na 'yan mata suka ce dan wake a hotel da ko ba haka ba? Kai awa. Wato mutane abin da wasu ba su ganewa, wanda ya fi kowa wayewa a duniya shine wanda ya karanta addini. Ba wanda ya fi kowa wayewa a duniya irin mutumin da ya karanta addini. Shi yasa Annabi ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami. Ya sa hannunsa maciji ya sara saboda wauta ya sake maidawa, ba mumini ba ne wannan. Bi ma'ana mutane su bullo ta nan su cuce ku, ku sake bari su bullo su cuce ku. Amma kaga mu haka ya faru da mu miraran. Mutanen da suka kashe su Sardauna, su ƴan uwansu ba a kashe ba da aka yi juyin mulkin, ba wanda aka kashe masu. Mu ne aka kashe mutane, aka kashe jagororinmu gaba ɗaya kakaf. Waɗannan mutane su ne za su zagayo su ce muku a zo a yi haɗin kan ƙasa, a yi mulkin karɓa-karɓa. Ina gaya wa mutane, da waɗancan mutanen sun kai mu yawa, Wallahi ba za mu mulkin ba. Da su ke mataimakin ma ba za mu ba, da sun kai mu yawa. Kuma waɗannan mutanen har kullum tunaninsu yana na a yadda yake. Alhamdulillah akan abin da ya faru na misali, don wani lokaci bil misali tattadihu lashiya, ta hanyar misali al'amura suke bayyana. Mafi yawa waɗanda suka yi kaka gida, ka ɗauki Inyamurai wanda kaso 99 ai Kirista ne su da suke Legas. Wannan karan da suka haɗe ƙuri'unsu da ƙuri'un arna Yarbawa, suka ƙi zaɓen wannan ɗan uwan nasu fa, suka haɗe ƙuri'unsu wuri guda, sai suka kada shi a garinsa. Ko kuna ganewa? Ba a taɓa yin zaɓe ba a Najeriya waɗanda ba musulmi ba suka haɗe kai irin wannan karan da ya wuce. Musulmin da suke faɗa kar a zaɓa, mu a wurinmu ba ma wani musulmin kirki ba ne. Hasali ma ba mu ma san shi ba cewa cikinmu yake, sai daga baya muka gano ashe, ah, wai da ba cikinmu yake, ko ba haka ba? Mu bai da wani abin, amma su a wurinsu, saboda wata kalma da aka kawo ta yaudarar siyasa, aka yi ƙarya aka yaudarar siyasa. Ba a taɓa yaudarar ɗan adam ba yaudara muguwa irin yaudarar Muslim Muslim. Tun da ake yaudara, ba abin da ya fi yaudara irin kai amfani da addini ka cuci mutane. Muguwar yaudara cewa za a yi musulunci, sai ka nuna musuluncin yanzu a gani. In ka ko bushi-bushin shi ma in ka gani, ba a ma taɓa yi wa musulunci illa ba irin wannan karon. Aka tsanantawa, domin yanzu yunwa da ake ciki da talauci da ake ciki da wahala, ai ana jingina shi ne zuwa ga musulunci. Shi yasa in ba za ka yi wa Allah hidima ba, kar ka fake da sunansa ka je wani abu. Misali, yanzu in sako rigan malinta, a ce ni liman ne, to ya kamata in tsare mutuncin malinta kadarul istida'a, saboda yanzu na saka rigar da ba tawa ba, rigar aro. Asali riga ce ta manzon mu Annabi Muhammad, domin shine imamul mursalina, limamin farko shine manzon Allah. Jama'a, muna gane wannan? To haka duk wanda kace kai musulmi ne, kai zaka yi wani abu da sunan musulunci, to ya kamata a ga musuluncin. Kamata a ce an zaɓi Muslim Muslim, shinkafa ta koma 3,000 ko 4,000. An zaɓi Muslim Muslim, manja ya yi ƙasa. An zaɓi Muslim Muslim, duk abinci ya yi ƙasa. Mutane su ce kai, har wanda baya son musulunci ya ce madalla da Muslim Muslim. Amma abin ya faru alal aksi, aka ninka mai ninki uku ko huɗu, man fetur komi ya tashin goron zabo. Ba a taɓa samun tsari ba. Kuma ka je ka duba budget na 2024, shine corruption ya shiga ciki ƙararraga yanan kana gani. Wayan an faɗa, wai dan Allah me za ku iya yi? Iyakaci ku kashe mu, ko ba haka ba? Yara na nan na tasowa, addini zai ci gaba. Amma dai ina ne nake wannan magana? Ko jiya ne a wajen huɗu ba da yake ni ina dan bada lokaci in karanta waɗannan abubuwa, ba dan komai ba, domin ya zama kana dalili, kana ala basiratin. Za a yi borehole 400 da nawa ne akan 193 million. Duk borehole ɗaya 193 million, sai ka ce wanda zai bulbulo da zinari. So wannan muke so mu yi magana, za a fadda haku a fili. Ku da kanku kuka fitar da report daga 2015 zuwa 2017, sun kashe 5.3 trillion akan national security. Don Allah wa aka ko kaza ba tsari ba, bari dan adam. Trillion fa, ni za kai? So duk abin da za ina bakin cikin mutum ya fake da musulunci ya sa a zagi musulunci. Wallahi muna jin zagin da ake musulunci yanzu, abin na mana ciwo, duk da fa mu muna cikin wanda ba mu yi ba, kuma mu an san matsayin mu, saboda tun farko mun san ƙarya ce, kuma har yanzu a gamshe nake ƙarya ne. Kuma wannan azabar da ake ciki, ku bari a je 2027 za su sake dawowa, musamman waɗanda ake ɗaukar dakonsu su wannan talla cewa ku yi haƙuri, ba ku gane ba ne, ana gyara ne. Kusan gyaran targaɗe dole sai an yi haƙuri, kamar da yadda aka yi na wancan da ya wuce. Ƙarya ce za a yi ta yi bayan ƙarya, ƙarya ce za a yi ta yi bayan ƙarya. Amma duk da haka mu saƙon da muka ɗauka daga ƙarshe, na zauna na ce alhamdulillahi da musuluncin ya nasara. Kun san dalili? Wayancan mutane da suka yi ca akan abin, ca akan abin, saboda an ce za a yi musulunci, kai ka ce wani musuluncin gaske za a yi? Mutumin da aya guda a Fatiha ta gagara shine haka ke faɗa kai, ina musulunci? Ana karanta Fatiha na alhamdu ya kasa. Kai malam, wanda yake da kama da musulunci yana kama da musulunci. Kun ji? Ku daina zuwa kuna saka musulunci a nan wurin, alhali yaudara kuka zo da ita. Kada ku kuskura, musulunci ba wasa ba ne. Idan za ka lalace kai a fardunka, a matsayinka individual, je ka lalace, amma kar ka kuskura ka sako rigan musulunci mai daraja ka zo ka yi abin da za a zagi musulunci.
Kuma shine abin da ya faru. Kuma wannan abin da kake gani, to yanzu dai ina ga kowa ya hankalta ma, bai buƙatar wa'azi, saboda a to ai ya ji labarin taliya. Sai da fa taliya kwara ɗaya ta kai 600. Ban san ko ta sauko ba. A to ni a 600 na santa. To taliya guda da ta kai 600, ka ko san yaro ƙarami, ku lura da wani abu, yaro ƙarami in ka dahe mai taliya, in ya take na ya cinye ta. Wannan abun, wato abin da ya kamata a ce aikin haji ya sako an samu rahama. Don Allah ku ɗauki, ba magana jam'iyya nake ba, amma abin da nake so in fahimtar da ku a nan shine ku gane inda aka sa gaba. Don girman Allah, da lokacin PDP da lokacin wayannan, wane aka fi samun rahama? Fi sabilillahi, mu gawa kanmu gaskiya. Idan magana jam'iyya kake, in dai sauƙaƙa jama'a, dan yanzu wayannan ba a ma san inda za su tsaya ba, sai abin da aka gani. Kuma su wayannan ba su shekarun waɗancan ba. Kenan idan abu biyu ya haɗu, ko cuta ne duka, sai ka ɗauki ƙarama. Ai an yi lokacin PDP, wani ya kira ne ya ce, kai ba mu gane kanka ba, kamar kana tare da mu. Ce a'a, duk inda kuka tsaye da mutumin kirki ina tare da ku, inda ba ku tsaye da mutumin kirki ba ruwana da ku. Kuma inda aka tsaye da musulmi da wanda ba musulmi ba, ina tare da musulmin nan. Wannan automatically haka nake, dan ba yadda za in goyi bayan arne. Arna nan komin kirkin shi. Akwai wata jiha, ba sai na kira sunanta ba, musulmi da arne suka tsaya takara. Wallahi arnan na san shi farin sani, ko mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Amma dole muka tashi tsaye muka ce kada a zaɓe shi, don ba shi kaɗai ba ne, waɗanda ke kewaye da shi, gwamnatin na zuwa hannunsu suka damƙe ta, waɗannan na kewaye da shi za su zo sai yadda suka so su karkata akala a cuci musulmi. Shi yasa Allah ce kar ka riƙi maƙiyina maƙiyinka a matsayin masoyi. Har a waye gari tulquna ilaihim bil mawadda. Su ne waɗanda suka kori annabin ku daga Makka, suka kore ku kuma sahabbai ɗaya ɗaya suke tafiya Madina, ɗaya ɗaya suna hijira. Duk mai arziki sai da ya koma matalauci. Allah yana tuna musu abin da aka yi, tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilaihim bil mawadda. Allah ya ce kuna sirrantawa, kuna nuna masu soyayya. Allah ya ce wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce na san abin da kuka ɓoye, wanda kuka bayyana ma ina sanar da shi. Me ya faru ne Allah ya faɗi haka? Lokacin da za a kai ma waɗancan hari, cutar wadda suka yi wa annabi, a rago abin da suka yi na karɓe dukiya da sauransu, ɗaiɗaikun 'yan uwansu kafirai, 'yan uwansu musulmi a nan, su kafiran musulmin nan suna zuwa suna gawa kafiran cewa gobe za a zo gurinku. Mutum musulmi ne sai ya je gaya musu cewa gobe za mu zo gurinku, don haka ka kwashe iyalanka ka gudu. Maimakon a kama matar shi a matsayin baiwa kamar yadda suke musulmi, a ribaci dukiyarsa kamar yadda suke musulmi, to yanzu an gaya mai ya samu dama ya gudu. Sai Allah ya ce eh, abin da kuke kenan. Sai Allah ya faɗa wa manzansa Annabi Muhammad a faɗa wa muminai abin da ake yi. Shi yasa wani mutum ɗaya, ai kaga wasiƙa kawai ya aika cewa ‘yan uwansa ga yanan gobe za mu zo, da haka ku watse. Kaɗan ya rage Umar ɗan Khattab ya sare masa kai. Annabi ya ce akwai wata wasiƙa da aka ɗauka za a kai wa kafirai, wa zai je ya zo da ita? Daga cikin waɗanda aka tura akwai Aliyu ɗan Abi Talib. Suka yi hanyar Makka, suka duba ba kowa sai wata tsohuwa guda. Suka wuce ta ba mutane, suka dawo. Aliyu ɗan Abi Talib ce wannan tsohuwa ita ke ɗauke da wannan wasiƙan nan, ita ce. Ya ce ke ba mu wasiƙan nan. Ya ce wace wasiƙa yaro? Ta nuna gaba ɗaya ba ta san magana ba, har sun ƙyale ta sun yi nisa. Aliyu ɗan Abi Talib ya koma. Annabi baya ƙarya. Idan annabi ya faɗi magana haka take. Za ki bani wasiƙa ko za ku rige rigen zuwa ƙasa ke da kanki? Sai ta cire ɗan kwali, ta cire, sai ga wasiƙa cikin gashi ta fito da ita. Sai gashi an samu daga Ibnu Abi Balta ata zuwa wane wane zuwa wane, aka zo da abun wajen annabi, ga kuma wanda ya rubuta, kuma mumini ne, mutumin kirki ne. Annabi ya ce me ka aikata ya kai wani? Umar ya ce ya Rasulullah, ai ba sai an yi magana ba, kawai dan kaucewa za ka yi gefe ya Rasulullah in sauke kansa. Annabi ya ce Umar dan dakata. Umar ya ce ai ya Rasulullah, irin wayannan ba a barin su. To tunda duk wanda yake da kes inda ya zo gaban annabi to ya tsira. Amma da a waje ne Umar ya kama shi, ba ma za a zo gaban annabin ba, sai dai daga baya a ce mai me yasa ka yi, amma ya riga ya yi. Yan uwa, idan Allah ya faɗi magana haka take.
Mu ba mu da wani abu da muke da shi na mummunan manufa da wanda ba mu ba, ko a mulki ko a zamantakewa. Yanzu yadda muka zo masallacin nan, iyakacin magana Allah muke so mu ji, mu ƙara jin tsoron Allah, mu tashi mu tafi. Kun ba ma yin mitin mu cucuwa ne, kun ba ma yi. Duk kuma wanda ya sani, ka nemi ɗan shekara 80 ka tambaye shi, ka taɓa halatta wani mitin kawai da ake dan a cuci wanda ba musulmi ba? Ka taɓa halatta? Amsa ita ce a'a, saboda ba shine gabanmu ba. To don haka wallahi mu kiyaye. In dai aka ce wannan ba musulmi ba ne, kar ku ɗauki kanku ku miƙa masa. Duk yadda zai nuna muku a ce ya zo arewa ya gina makarantu, ai wani ma ya raba abinci, wani ma duk abin da ya faru, Allahu akbar, ai mai kirki ne, yana da kirki, ya gina makarantu. A ya gina makarkatu dai, makarkata dai ya gina. Maƙiyinka. To so nawa Isra'ila tana kashe Falastinawa, sai kuma ta je ta gina musu makaranta? To yanzu ka kashe yara da mata, a wa zai makaranta? Wa zai karatun? Ai wannan munafunci ne daga cikin munafuncin Bayahudi. Yana yin haka ne dan ya haska wurin, ya nuna duniya, kun gani ma na gina musu makaranta mai gidan sama, Allahu akbar, ni mai son zaman lafiya ne. Wanda ya san abin da yake addinance, za ka gan shi a waye, kar yake kallon kowa. Ka gama dan tsalle tsallen ka, tunda an ga dan biri ai shikenan ko. To Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya faɗi wannan dan ya ja mana kunne, ila an ƙala wa man yaf'alhu minkum, wanda ya aikata haka ya koma yana sirrantawa kafirai soyayya, faqad dalla sawa'a sabil. Allah ce wannan ya bace daga hanyar Allah. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود
La tattakhidul kafirina awliya.
لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Idan waccan aya ta baya baka gane ba, wadda aka gaya ma abin da suka yi na koran manzan Allah, ana ganewa? So sai Allah ya ƙara kira sabo, ya ce ya ku masu imani. Mahalicinmu ne yake wannan kira, ya ce ya ku masu imani, la tattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minina. Kada ku kuskura, Allah ya ce kul, kada ku kuskura ku riƙi kafirai a matsayin masoya, ku aje muminai a gefe ɗaya. Kada ku yi haka. E, a turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Kuna son ku sanya wa Allah hujja akan ku ne, hujja ta ya azabtar da ku, hujja ta ya karya ku. Waɗanda ba mu ba, duk inda suka ga dama ta bayyana ta su cuce mu, sai sun cuce mu. Ana ganewa? In dai za su samu wata 'yar dama ta su ƙware mu, ba su bari sai gobe su ƙware mu ɗin, yau za su yi, don su dama ba taɓa zuwa ta wuce ba. Shi yasa
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Ya ga ayar kenan. To ko nan ka tsaya yayi. Allah ta'ala ya ce innahum in yathqafukum, kaga wa'annan kafirai, Allah ya ce in suka samu dama a kanku, kuka yi sakaci, kowane asibiti su ne, kuka yi sakaci suka cika soja, kuka yi sakaci su ne a 'yan sanda, kuka yi sakaci su ne lauyoyi, kuka yi sakaci su ne 'yan jarida, su ne alkalai, suke da gidan kaza, suke da gidan kaza. Allah ta'ala ce in suka samu dama a kan ku, ya kunu lakum a'ada, za su zame maku makiya, za su zame muku me? Makiya. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, za su shimfiɗa hannayensu da harasansu su ci gaba da cutar da ku. Inda suke da hannu su kore ku a aiki, inda suke da dama su cire ku a wani abu, za su yi da hannunsu. Wani wuri kuma harshe. Sai dai ka ga cewa Sahara Reporters ta ce musulmi sun yi kaza, Fulani herdsmen kaza. Duk abin da ya shafi sukan musulunci da suka arewa shine za ka gani a A Sahara Reporters da ire-irensu waɗanda suke ƙin musulunci a fili. Kaga wa alsinatahum, da me? Da harasansu. Ce maka za a yi program akan kaza. Eh, shi yasa kaga an ɗauki wata kalma, masu kashe mutane cikin musulmi sai a ce Islamic terrorist group. Ba haka suke cewa ba? Masu kashe mutane cikin Kirista ba a ce musu terrorist, sai dai a ce 'yan bindiga. Wani ɗan bindiga wanda ya je masallaci ya kashe kusan mutum 100, ba a ce mai terrorist ba, cewa aka yi wani ɗan bindiga, sai a ce gunman ko gunman. Shi ɗan bindiga ne, ba terrorist ba. Amma musulmi ɗaya ko da adda aka gan shi terrorist. Allah ya ce wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, za su shimfiɗa muku hannayensu da harasansu da cutar da ku ta inda kuke zato da inda ba ku tsammani. Daga ƙarshe wa waddu law takfurun, can ake so a isa. Manufa ita ce ya za a yi ku kafirta, pressure ta sa ku bar addini. Kuma ko da ƴan uwanku ne ba za su raga muku ba. In dai mutum kafiri ne ko ɗan uwanka ne, bai raga maka shi, bai raga maka. Wannan ita ce ka'ida. Mu ba a yadda mu cuci wani ba, kuma ba a yadda mu ba da dama wani ya cuce mu ba. Ku gane matsalar. Allah bai yadda mu cuci wani ba dan ba musulmi ba ne, kuma bai yadda mu ba da kanmu ya cuce mu ba. Duk mai ɗaukan izina ya kamata ya ɗau izina da abin da ya faru a Kamaru shekara nawa yau. Wannan mutum da kuma da zaran nasu ya damƙa, da na Ingila da na Amerika da na can wurin da na can, za su taho su ce mashi tun da yanzu abin ya dawo hannunku, kar ku yadda ya sake koma hannunsu duk yadda za a yi. An gane ai. A yanzu lokacin da ake neman abin, lokacin da wannan shugaban ƙasan Kamaru yake biyayya ga Salihijo, ai kaga biyayya yake mashi, ɗaukan mai takalmi ya riƙe, ya kula da shi, ya lura da shi, yana ganin yaran shi ne, ya yadda da shi. Allah sarki, bawan Allah bai karanta Qur'ani ba ne, da bai yadda da shi ba. Zan je aikin haji, ka riƙe ƙasar nan kafin dawo. Ina ga gawarsa ma ya yadda an tafi da ita can. Bayan ya mutu sai dai dawo Kano gudun hijira, amma bai yadda ya koma ƙasar ba. Malam kafiri, labarin kafiri kake ji, ka duba Qur'ani da kyau za ka gano waye shi. Bai yadda ba, shikenan aka yi. Mu ma ƙasar nan muna da izina. Karen da Sardauna ya kiwata shi ya kashe shi, ko ba ka gane ba? Sardauna ya ɗauka ya sa shi makaranta, ya ba shi abinci, ya kula da shi, ya sa shi a aiki. Ana cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wannan ne ƙasa wannan? Ka tambayi waɗanda suka yi jana'izar Sardauna irin kalmomin da Nzeogwu ya riƙa faɗa musu. Mutanen mu mantuwa gare su da rashin kan gado. Ce ana so abin na firimiya, ya ce ana gama abin da zan yi da shi, kuna ya ɗauka ku binne shi. Na gama abin da zan yi da shi, kuna ya ku binne shi. Wannan shine sammin kalbaka liyakulaka. Ka ba karanka abinci ya ƙiba, wata ran ya cinye ka. Shine akai. Wannan dai yaron da Sardauna yake ba abinci, da ya sa shi makaranta, da ya kula da shi, sai dawo ya kashe shi. Kuma abin haka zai ci gaba da tafiya, haka za a yi. Ya kamata mutane su yi hankali, su hankalta. Alƙur'ani bai faɗin magana, maganar ta zama ba haka ba, sai dai kai ka zama ba haka ba. Amma in Allah ya faɗa haka take, sai dai a canja. Ka duba jihar Taraba da ke da rinjayen musulmi, wallahi ko rantsuwa kai ba ka fara, musulmi sun fi yawa. Amma da aka lallaba aka karɓa abin a hannunsu, in sun zama yan kai musulmi ne fa. Aka ce gwamnan ya samu matsala, aka ce musulmi ne acting, har ya ƙara mulkinsa shekara nawa, a me ya ƙare? A acting. Ba su yadda an confirming ɗin shi ba, sun ƙi yadda. Wannan abin duk da nake faɗa, akwai abin da ba haka yake ba. Confirming sai dai ƙare a acting, amma ba su yadda a ce wannan gwamna ba ne mai cikakken iko a kansu, ba su yadda ba. Na aka in za ku yi hankali ku yi, in kuma haka za ku zauna ku ci gaba. Allah dai ya muku komi tunda ya bayyana muku, manzan Allah ya muku komi tunda ya bayyana muku. Yanzu kuma ya rage, dubara ta rage ga mai shiga mai rijiya in ya so ya fada ta ka. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya in ya so ya fada zaune. Yadda kaga zai maka comfortable in ka fada rijiya ka yi haka. Illa dai abin da Bahaushe ya faɗa a wani wuri, ya ce tsalle ɗaya ake a faɗa mai rami ko rijiya, amma za a fito fa sai a yi dubu ba a fito ba. Ai ko wasu sun yi tsalle ɗayan sun faɗa ramin, har yanzu suna ciki.
Kuma mu ba za mu fasa faɗi ba, saboda mun riga mun san cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rai ba ta mutuwa sai da izinin wa? Izinin Allah. Amma wannan ɗan abin da za mu iya mu faɗa, za mu faɗa. Yawwa, kuma duk abin da za ka yi wannan dai ba za a fasa faɗi ba, tunda nassin addini ne haka yake. Yawwa, za mu yi kasuwa, mu sai da kaya, mu yi kamfani, duk ba matsala, duk abin da za mu yi. Amma fa in aka zo wilaya kubra ba za mu ba ku ba, musamman a inda muke da rinjaye. To kaji, a kullum ƙasa ana tafiya ne akan cutarmu. A ce inda suke da ƙaramar hukuma bakwai, abin da aka ba su shi za a ba wanda suke da ƙaramar hukuma 44 da 34. Wanda wani irin abu ne, kuma ba dama a faɗa. A ce za a ɗauki ɗalibai a Police Academy, a ɗauki guda guda 15 a Bayelsa, a ɗau 15 a Kano. Kaga wata local government bata samu ba, su kuma kowane local government na da biyu. Wannan shine federal character? Akwai adalci, akwai hankali ma a nan tukuna, bari adalci. Kuma mutanen mu sun yi shiru saboda kai ana baka abin da zaka ci abinci kai da 'ya'yanka, kai kana nan bawan ciki. Ka gama gina jikin, tsutsa za ta cinye shi a kwana 3. Kana shiga kabari, wallahi wallahi dukkan mu na abincin tsutsa ne. Mun daɗe kwana 3 wallahi a kabari, mun daɗe a kabari, mun yi karko kwana 3, tsutsa ta gama cinye mu. Duk abin da zaka gina, ka gina jiki, kai ta shafa mashi mai, kana mulke fata, kana mulkewa, kana gyarawa, ka yi smooth smooth. Haba mala, daga radda aka karo da mala'ikan mutuwa, smooth ya me ya wuce. So can muka nufa, magana gyaran can ake, ba gyaran nan ba. Mu gaya kanmu gaskiya, matsalar ta wuce da kake tsammani, abin ya wuce da kake tsammani. Abin da ake a ƙasar nan ba daidai ake yi ba. Kuma madalla da raba ƙasa, mu mun daɗe muna kira a raba ƙasa, tuni mun hango alheri. Ana raba ƙasar nan, mun rabu da wahala. Ai idan aka daina kawo allocation wani ne, wai jikinmu zai gaya mana ina inda kake samun loman tuwo, ka san yau ba za ka same shi ba kafin magariba. Kawo kanka tunani, mutum da kanshi zai wa kanshi tunani. Wallahi ina gaya maka, dan adam Allah ya bashi basira. Wala kad karramna bani adam. Mutum yana da basira, zai tunani wata hanya. Kwanan nan da kuka toshe wa Nijar hanya, ba su tunani ba, kun ma ƙara ba su idea ne su ƙara yin tunanin yadda za su rayu ba da ku ba. Ko ba haka ba? Abin da da ba ku sa suna yi ba suna yi, sun san darajar kansu. Wannan aya Allah ya sa mun ji. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara. Ayoyin da yawa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Sai ya ce
بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce har yanzu dai ina ƙara jan kunnen ku ya ku masu imani, kar ku rungumi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya, domin ɓangaren su masoya ɓangare ne. Allah ta'ala ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya koma yana ƙaunar ba Yahude da ba Nasare, shi ma ya zama ɗaya daga cikinsu, ya zama ba Yahude. Don haka muke da baƙin ba Yahude da farin ba Yahude. Sai dai bambanci, shi wancan ɗan gado, wannan kuma ɗan haye. Wancan ɗan gado, wannan ɗan haye, haye yayi. Amma Yahudawan ne, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibbance su to ya zama nasu. Allah ya ce mun ba da shi ya zama nasu. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ba da zikiri mawalatil mu'minin lil mu'minin, bayan Allah ya ambaci soyayyar da ya kamata muminai su wa ƴan uwansu muminai, minal muhajirin wal ansari wal a'rab, mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen ƙauye, a haɗu a so juna, a ƙaunaci juna, a yi wa juna hidima. Sai Allah ta'ala ya faɗa mana dalilin da yasa yake cewa mu so junanmu, sai ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka kafirta, arna kenan. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'din, sashen su masoya sashi ne. Arnan gabas Yana son arnan arewa, arnan kudu yana son arnan yamma, arnan tsakiya yana son na wancan gefe. Duk inda ka gansu, Allah ta'ala ce ba'aduhum awliya'u ba'din, sashe masu ƙaunar sashe ne, ɓangare masu son ɓangare ne. Illa taf'aluhu, kuma in ba ku koma son juna ba, in ba ku rungumi juna ba, na gabas ɗinku da na yammanku da na kudunku da na arewarku, in ba ku rungumi juna ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai yawa. A to malam, yanzu don Allah ka duba ka gani, a ce maka arnan Jos su kaɗai sun ba Peter Obi ƙuri'ar da tafi miliyan 2, ƙuri'a sama da miliyan 2. Taruwa suka yi suka mai ruwan ƙuri'a. An gane ai? Eh, yanzu magana ake ta addini, kai kuma kana nan kana cewa wai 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 babu siyasa babu addini. Akwai addini a cikin siyasa, akwai, sai dai in kai baka shirya yi ba, amma su sun shirya. Mu abin da muke cewa shine duk wanda za ku kawo da sunan addini, ku tabbatar mai addinin ne, dan kada ya janyo wa addinin zagi. Ku gane abin da muke faɗa? Ya zama mai addinin ne da gaske, kuma an san shi da addini, kuma ko daga wani yanki ya zo. Shi yasa mukan ba da misali lokacin Abiola. Abiola da kuke gani, Allah ya ji kansa da rahama. Abiola, ka je ka duba tarihinsa, mutumin kirki ne. Abubuwa da yawa da ake amfana da shi na musulunci sai ka samu Abiola ya yi abubuwa da yawa na musulunci, kuma a arewa da kudun ko'ina, in dai an ce masa musulunci, ba ruwan shi da kudu ko arewa. Kaga wannan shi irin haka ake so. To amma ko inda su kuma ba haka bane, su suna iya jagoranci ma a ci mutuncin ku, kuma an ji masu ce muku ana musulunci tare. Kaga irin wannan ya zama rubabban musulmi wanda bai da rana kuma bai da amfani ga 'yan uwansa musulmi. Duk musulmin da ana iya haɗa kai da shi a kashe ɗan uwansa musulmi, wannan musulmin bai da rana kuma rubabben musulmi ne. To dai gashi Allah ya gama magana, ya ce kun ga waɗanda suke kafirai, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin suna ƙaunar sashi. Illa taf'aluhu, kuma in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Don haka Allah ta'ala ya ce illa an tattaqu minhum tuqatan, ai illa man khafa min ba'dil buldani, sai dai in ka je wani gari kana jin tsoron su, kar kai wani abu su gane ka, ko wani lokaci kana tsoron sharrin su. To yanzu kana iya jin tsoron sa a zahiri, a ce yaya, ka ce ai komai normal, ko ba haka ba? Sai ka musu dungu, sai a tafi a haka. Allah ya ce in kana jin tsoron sharrin su, sai kai musu tabaka, kai musu soyayya me soyayyar baka. Eh, a garuruwan da suke da ƙarfi, a garuruwan da suke da faɗa aji, sai kai musu soyayyar baka. Kamar yadda aka samu wannan afari daga Abid Darda, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna lanakshiru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Wani lokaci mukan yi yaƙe a fuskar wasu mutane, amma zuciyarmu tana tsine masu. Abu Darda'i almajirin manzan Allah ne, ya ce a wasu lokuta mukan yi wa wasu mutane yaƙe. An gane yaƙe? Eh, ina ga dai yaran da aka haifa Abuja an san ma'anar yaƙe. Ka yaƙe haƙora, ka irin yawa dariyar baka, amma bai je ciki ba. To wani lokaci mukan ma wasu yaƙe, alhali zuciyarmu tana tsine musu saboda ba mu ƙaunarsu. Yaƙe kawai muke musu. Kai, waɗannan mutane malam sun yi addini. In za ka yi, za ka yi, in ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Eh, ai sai ka tambaya, me aka yi wa America a Afghanistan suka yi ta yaƙa su? Kada musulmi su yi ƙarfi, da sun ɗago kai sai su kwaɗe su, da sun ɗago kai sai su kwaɗe su. In dai musulmi ne kai, in ka ga mutanen sun bari ka yi ƙarfi, musulmi ne kai mara amfani. Kamar irin Iran, su wannan musuluncin su ba zai amfani musulunci ba, ba abin da zai yi. In dai suna da makami mai linzami kamar da suke faɗa, abin da ake wa Falasɗinawa bai isa su yi wani abu ba, ba za su yi komi ba sai surutu har a ƙare. Yadda ka san haushin kare, haka magana ɗan Shi'a take. Haushin kare, ka san karen yana haushi kamar zai kai ta haushi yana zuwa, haka yan Shi'a suke tsakaninsu da Yahudawa, ɗan juma ne da ɗan jummai. Za su yi ta haushin kare kamar za su, amma ba zuwa za su yi ba. Duk yadda za a yi ba za su yadda a yi faɗan ba, ba za su yadda a yi ba. Kuma su waɗancan ba za su kawo musu hari ba kamar yadda suke faɗi, sai ɗan har har kamar da gaske tare suke da su.
In za ka yi musulunci na gaskiya irin na Annabi Muhammad, ka yi musulunci na gaskiya. Shi ko musuluncin nan shine wanda Annabi yake jagoranta. Babban mataimakinsa, khalifarsa shine Abubakar, mai biye masa shine Umar, mai biye masa shine Uthmanu, mai biye masa shine Aliyu. Wannan tsarin shine tsarin Allah. In ka yarda da wannan tsarin, kana musulunci. In baka yarda da wannan tsari ba, kai ka san mu ba za mu yarda da kai ba. Sai dai tafi aka ba za mu yarda da kai ba. Kamar yadda suke faɗa cikin littafin su cewa mu fa Allahn da muke bauta ba Muhammadu bane manzansa. Haka yan Shi'a suka faɗa littafin su, suka ce Allahn da muke bauta ba Muhammadu bane manzansa. Yawwa, sannan manzan da muke bi shi kuma ba Abubakar bane khalifansa. Kaga shikenan sun faɗa ma gaskiya, addinin su daban, mu ma namu daban. Mu ko Allahn da muke bi shine wanda manzansa shine Annabi Muhammad, ko ba haka ba? Tunda shi aka ce mana wa ma Muhammadun Rasulullah, ga ayoyi nan.
محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
To barakallahu fik. Don haka Hasan al-Basri yace at-taqiyatu ila yawmil qiyama. Duk wanda kaga zai cuce ka, kana iya masa taqiya har ranar tashar kiyama. Taqiya shine ka ɓoye abin da ke zuciyarka, ba sai ka bayyana mashi ba, ita tafiya har zuwa ranar tashin alkiyama. To kaji, Allah ta'ala ya tsare mu da ainihin sharri na waɗanda suke kafirai, waɗanda suke nuna mana ƙiyayya ta zahiri da ta batini. Allah ta'ala ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, wa ila Allahil masir. Haka ne ko? Makoma ga Allah take. Bi ma'ana Allah yana tsoratar da ku niqmatahu, yana tsoratar da ku kamunsa da saba masa da ƙarfinsa ga duk wanda ya yi adawa da Allah, to ko zai haɗu da kamun Ubangiji. Allah ta'ala ce lallai makoma gare shi take. Sai ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala yake cewa ya san sirri, ya san abin da zuciya ta ɓoye, ya san zahiri, sannan ba abin da yake ɓoyuwa, wani abin ɓoyuwa ba ya ɓoyuwa ga Allah. Ilimin Allah ya kewaye komi, ya san duka sirri na kowane irin zamani, kowane irin mitin aka yi. Shi yasa muka karanta aya da ku, ba a taɓa yin mitin na mutum biyu ba face Allah ne na uku, ba a taɓa yin mutum uku ba face Allah ne na hudu. Ko ya ƙaru ko ya ragu, Allah yana sane da abin da ake yi. Muna ganewa? Allah yana sane. Wallahi banda Allah yana da haƙuri, yadda ake zubar da jinin bayin Allah a Najeriya, da tuni Allah ya maganin mu. Yadda ake zubar da jinin bayin Allah, a zo a tadda mutane, a zo a tadda mutane a garinsu, wasu ma suna sallah a masallaci, a kwashe su kakaf har da liman, a kwashe su kakaf har da liman. Ce wasu mutane wasu sun kwashe su sun yi daji, haka ake faɗi, saboda ba 'ya'yan kowa ba ne, sai su dare. Amma idan 'ya'yan wasu ne, kafin 'yan kwanaki sai ga an dawo da su. Anan baya wane ne wani babban ɗan sanda da aka ɗauke 'ya'yansa, ko kwana ba su ba, jirgi aka tada aka shiga nan, sai gashi kawai an dawo da su. To za ka san ƙarya ce ake, amma za a haɗu a gaban Allah. Duk abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa, Allah ta'ala yana sani kowane lokaci, kowane irin zamani, wa fi jami'il awqat, kowane lokaci. To kaji, wa yajma'u ma fis samawati wal ard la yaghibu anhu mithqalu dharra, yana sane da abin da ke cikin samai da ƙasa, ko da ƙwayan zarra ba ya ɓoyuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, yana sane da abin da ake yi. Shi yasa abin da aya za ta karantar da mu, Allahu ya alamu ma fi suduri, Allah ya san abin da ke cikin zukata. Allah ya san abin da ke cikin kirazan bayi, duk abin da ake Allah ta'ala ainihin ya san shi, kuma ya san abin da kowa yake aikatawa. Allah ta'ala ya faɗi haka ne don bayi su ji tsoronsa, li Allah yartakibu ma naha anhu, kar su aikata abin da Allah ya hana su. Fa innahu alimun bi jami'i umurihim, Allah yana sane da dukkan al'amuransu. Wa huwa qadirun ala mu'alajatihim bil uquba, Allah yana iya kama su da uquba a lokacin da su. Jama'a muna ganewa? Duk abin da ake wa Allah yana sani, duk cutar da bayinsa da ake yi. Haka kawai a ce an kashe mutane, Kuma shikenan, wasu ai ƙarya a ce an yi kuskure an jefa musu bom. Abu ya baka mamaki, wanda ya jefa bom ɗin da ya ce ina gidanku, me yasa baka jefa gidanku ba? Ai da ka ai kuskure ka jefa gidan ubanka, ko ba haka ba? Yawwa, wannan kuskure ne da zai amfane ka, amma bai yiwuwa ka duba bayan Allah suna ibada ka jefa musu bom su mutu, ka zo kana gaya wa duniya kuskure kai. Wannan cin mutuncin rayuka ne, kashe rayuka. Daga baya ce ba mu yadda ba, Allahu akbar, a biya diya. A biyawa? A dai bari a haɗu a gaban Allah. Diya me zaka biya? Diya ai kai kuskure kenan, kuskure ne zaka biya diya. A dai bari a haɗu a gaban Allah haka kawai. Sannan kuma kayi kuskure, bayan minti 30 ka sake kuskure. Amma kai ne ya kamata a naɗa ka sarkin kuskure, ko ba haka ba? A naɗa ma rawani sarkin kuskure. Ka jefi mutane da abin mutuwa su mutu, a zo ana ɗeba gawawwaki, bayan minti 30 ko awa 1 ka sake dawowa ka jefa masu da a kuskure. Kuma ba a kuskuren nan jama'a sai a arewa. Ku je ku duba tarihin faduwan bom da kuskure da faduwar jirgi da kaza, duk a arewa ake zubar da jini. A tasayyisu bi dima'i shu'ub, siyasantar da jinin bayin Allah, kashe mutane. Allah ta'ala a wurinsa ran mumini guda ya fi darajar ɗakin Ka'aba. Ran mumini ɗaya ya fi darajar ɗakin Ka'aba a wurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce da a kashe ran mumini guda gara ɗakin Ka'aba, kai duniyar ma gaba ɗaya ta wargaje a wurin Allah. Allah ya fi son duniyar duk ta watse ta wargaje akan a kashe mumini guda. Amma yanzu misali, labarin kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Katsina bai zama hira ba? Ai ya koma hira ko hadithul majalis. Su kuma Fulani a ce ai Fulani ne suke ta'addanci, su ma a same su a riga, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, a faɗa musu. Masu laifin daban, waɗanda aka faɗa mawa daban, saboda an riga an shedanci, an sa shedanci cikin abin da kin Allah, wanda in ba a yi aiki da hankali da hangen nesa ba, matsalar nan ba ta warwarwa. Sai an yi hankali da sai an yi amfani da hankali, an sa hangen nesa. Allah ya tsare mu. Sai yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
Bayan duk wancan bayani sai Allah ya biye da wannan aya: kowa ya aikata abin da yake so ya aikata, sai dai yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Ranar alkiyama, ranar da kowace rai za ta tadda abin da ta aikata, inda aka yi juma'a da kai za ka gani, inda duk abin da kai, tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Da ka zo gaban Allah, aikin da ka aikata na alheri ya riga ka zuwa. Ana ganewa? Duk abin da ka yi na alheri ya riga ka zuwa gaban Allah, shi yake jiran ka. Shi yasa Allah ya ce wa ma amilat min su'in. To fa ba nan kaɗai ba, da kuma abin da rai ta aikata mummuna, shi ma ga yanan ya riga ta zuwa, wanda tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida. Rai tana burin ina ma za a samu tazara ai nesa da aikin da na aikata mummuna, amma ba zai yiwu ba. Dole a ƙirga wannan, a ƙirga wannan, a auna wannan, a auna wannan. Allah yana kallon kowa. To kaji wannan aya, Allah yana nufin ranar tashin alkiyama bawa zai samu dukkan ayyukansa na alkhairi da na sharri, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Za a ba mutum labari duk abin da ya aikata, abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar, ran nan zai samu labarin shi. Fama ra'a min a'malin hasanan, duk wanda ya ga aikin ƙwarai a filin alkiyama, sarrahu zalika wa afrahu, zai ji daɗi. A ce nan sallar ka ce, nan tahajjudinka ne, nan azuminka ne, nan ziyararka ne, nan sadakarka ne, nan ɗaukar nauyin marayu, ayyukan da kai na alheri sai su daɗaɗa maka rai. Wa ma ra'a min qabihin, gefe ɗaya kuma abin da bawa ya gani na muni, sa'ahu wa ghathahu, wannan sai ya ɓata masa rai, abin bai ji daɗi ba. Wa wadda law annahu tabarra'a minhu, yayi fatan ina ma da zai iya samun dama yayi facakali da shi. Wa an yakuna bainahuma amadun ba'idun, a ce tsakaninsu akwai zamani mai tsawo, akwai yanayi tazara mai tsawo, kamar yadda wato mutum zai ce wa shaidan Wato yake abin nan, mutum zai ce ma abokinsa shaidan na duniya. Idan mutum yana da shaidanin aboki a duniya, waɗanda suke zuwa suna aikata abin nan, duk abin da suke aikatawa, sai a ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini.
قال يا ليت بيني وبينك بعد حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Bu'dal mashriqaini. Zaka ji bawa yana cewa ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma dai wani ce ni da kai a duniya nisan gabas da yamma ne, ina ma da ban yi aboki da kai ba. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata laitani.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Laqad adallani.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Wa kana shaytanu.
وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ta'ala ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, wanda ya cuci kanshi a duniya bai amfani da rayuwarsa ta hanya mai kyau ba, aka je lahira al'amura suka kwance mashi, ya addu zai zo yana cizon yatsa, yana cizon yatsansa, ya kulu yana cewa ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da a duniya na bi hanyar annabi dodar, na bi annabi, ana ta kira ana wa'azi, ina ce ina ma da na bi hanyar annabi, ce ya wailata kai cona, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laitani kai cona, da na sani da ban yi aboki da wani ba, saboda laqad adallani an zikri, ya raba ni da hanyar Allah bayan gaskiya ta zo mani. Sai Allah ya ce wa kana shaytanu, shi ko shaytan ya kasance lil insani khazula, yana tabar da mutum. Yanzu shaytan zai taɗiye ka, shaytan, Allah ka tsare mu daga shaytan. So don haka Allah ta'ala yake cewa za su faɗi haka ɗin. Yana faɗi ne mu'akkidan wa muhaddidan wa mutawa'idan, yana cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah ta'ala yana tsoratar da ku kansa, ku ji tsoron azabar Allah fa, ku ji tsoron Allah jalla jalaluhu, ku ji tsoron Allah. Amma a cikin wannan lokaci kuma Allah yana kwadaitar da mu rahamarsa saboda kada mu ɗeba tsammani. Daga ƙarshe sai Allah ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai jin tausayi ne ga bayi, Allah yana tausayin bayi. Al-Imam Hassan al-Basri yake cewa yana daga cikin rahamar Ubangiji hazzarahum nafsahu, da ya tashi sai ya tsoratar da su kansu. Idan mutum na so ya kware ka sai ya maka abu babu notice. Yana daga cikin mugun mutum, alamun mugunta, mutum ya ma abu ba notice. Ko gidan haya kake zaune, kawai sai mutum ya zo ce yau nake son gidana, kaga akwai alamun mugunta me a ransa. Ko ya baka aro ka zauna ce yau nake so ka fita, kaga akwai alamun mugunta, ko ba haka ba? Yanzu don Allah ka duba abin da aka yi wa 'yan uwanmu a Karmo. Bayan Allah, mun san an yi rusau a Karmo, babu shafa fenti, babu notice. Cikin azumin nan suna azumi, wasu matan sun tafi islamiyya suna karatu, wasu mazan suna kasuwa, kawai sai ga motocin rusau kawai aka yi ta bi ta kan gidaje. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda ya fi cutatuwa shine limamin gurin, shugaban malamai na Abuja Municipal Area Council, wanda ya ta abin da mu ya ta tallan musulun musulun, ya ta tallan musulun musulun. Yau sai ga kayan shi tsibiye, ga liman zaune, ga kayan shi ajiye, ga matan shi da 'ya'yan shi zaune, bai da gidan da zai shiga. In ruwan sama ya zo haka zai bashi kaci. Duk an ɓata kayan tunda an rusa. Inda an bar mutum ya cire kayan, kila yana iya sai da kayan ya kuɗin mota ya tura 'ya'yansa garinsu. Amma zuwa kawai aka yi jiya ne ko shekaran jiya, kawai suka fara rushe gidajen mutane. Wannan abin da kuke yi, dole mu fuskanci fushin Allah in ba ku daina ba. Hukumomi, bala'i yanzu aka gani. Wayannan mutanen su suka zaɓe ku. Ba a zaɓe a Asokoro, ba a yi a Maitama, sai ka ga akwati da ƙuri'a bata wuce 10 ba. Wayancan talakawan su ke zaɓar ku, kuma ba ku yi musu borehole, ba su da hanya, ba su da borehole, ba su da abinci, ba su da ruwan sha, kuɗinsu duk kun sace. Sai kuma mutum yana zaune a gidansa, sai kawai ya ga katafila a kansa, wai yayi gini illegal. Kuna ina yayi illegal din? Me yasa ba ku hana shi illegal din ba? Azzalumai ne ku kawai, ba wani illegal. Duniyan ma to taka ce, ta ubangijinsa ce.
Cewa a cewa inda kun so talaka da kun mai tsari. Wace ƙasa suke wa talakawansa haka? Wace ƙasa suke wulaƙanta talakawansa haka? Mutum ya zo ya duba gida sama da gida 500, ya bi kai da katafila saboda yana so ya allocation ya ba abokanansa filaye. Eh, ba dai cikin Ramadana ba, bari su yi muku kunuti, za ku watse, haka za ku ƙare a wofi. Bari su yi muku kunuti, za ku gaida za ku ƙare. Ba inda ake haka a duniya. Wannan wai shi zai gaya maka haƙƙin ɗan adam? Mutum yana zaune kawai. Yanzu suna na a tsibiye. Jiya wani yake cikinsu, wani ke neman taimako, ya kira ɗaya daga cikin limamai, ya ce don girman Allah, shi da yanzu bai da kuɗin da zai tura matan shi garinsu, bai da kuɗin da zai kama wata haya, gashi zaune, gashi ga matansa, bai san me zai yi ba, don ko sisin taro ba ya da shi, ya ma tura su gida bai iyawa, abincin da za su ci yau babu, ya ma za a yi kama wani gida bai sanya za a yi ba, shi dai gashi zaune. Wannan su suka jefa muku ƙuri'a, kuma talakawa maganin ku kenan. Idan an zo za a yi zaɓe, ku je kuna layi kuna faɗa da juna, wai za ka zaɓi naka, waye nakan a ciki? Ina nakan yake yanzu? Kun cika mutane da abin nan, ba ga irinta ba. Ba tausayi, ba imani, da Ramadan, da Ramadan. Tun da ake minista Abuja ba taɓa yi mara tausayin wannan ba, ba taɓa yi ba. Da Ramadana, cikin azumi, mutane na azumi. Ku je ku ci gaba, mulki ne, yadda saura suka zama labari haka za ku zama labari, za ku wuce. Amma dai wannan zalunci ne, ba haka ya kamata ba. A wannan yanayin da ake fama da abincin da za a ci babu, kamata a ce an dakatar da duk irin waɗannan abubuwa sai daga baya. Ba dai irin wannan ba, lokacin shi ba ne yanzu. To amma da yake shi bawa, in Allah ya bashi mulki, abin da ya ga daman yayi, lokaci na zuwa wata rana in an ce yi ma ba zai ba, damar ta riga ta me ta kubce. Allah ya gyara zuciyarmu, kuma Allah ya tsare mu daga irin wannan yanayi. To kaji al-Imam Hassan al-Basri ya ce yana daga cikin tausayin Allah, bai ma uquba ba kai tsaye sai da ya tsoratar da kai kanshi. In ka ji tsoro ka bari ka huta, in baka bari ba kai ka jawo kanka. To kaji wannan shine tausayin Ubangiji. Allah ta'ala ya ƙara jin tausayin mu. To sai mu tashi kul in kuntum tuhibbuna Allah, wannan sai Allah ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.